Karo na biyu kenan a cikin shekaru 2 ana kai hari akan shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, amma kuma a wannan karon ya sha bamban, domin kuwa har a cikin fadar White House a Washington ne aka kai wannan hari. Kamin nan muna muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya kuma masu sauraron mu da kuma masu kallon mu a daidai wannan lokacin. Barkanmu da zuwa a wannan YouTube channel namu mai albarka mai suna Ibrahim BBTV. Bayan harin da aka kai akan shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump a garin yaƙin neman zaɓe a shekara ta 2024, wanda wani maharbi mai suna Thomas Matthew Crooks ya kai hari akan shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump da zimma kan shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump a daidai lokacin da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump yake yaƙin neman zaɓe domin zama shugaban ƙasar ta Amurka a matsayi a karo na biyu a matsayin shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump wa'adi na biyu. A lokacin da aka samu wani mahari mai suna Thomas Matthew Crooks ya kai hari akan shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump da yunƙurin kashe sa. Sai dai wannan harin bai yi nasara ba ko domin ko shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya tsira rayuwarsa. Donald Trump ya tsira da wannan harin da aka kai masa a shekara ta 2024 bayan da ya samu nasarar kaucewa wannan bullet ɗin, bayan a lokacin da bullet ɗin ya samu nasarar shata kunnen shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump a wannan harin da wato maharbi mai suna Thomas Matthew ya kai masa, wanda wannan harin ya yi nasarar taɓa kuncin shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump har jini ya fita daga cikin wato a takuncin shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump. A lokacin da maharbin mai suna Thomas Matthew Crooks wanda ya kai wannan harin, tun dai aka samu wani jami'in sirrin ƙasar ta Amurka wanda ke riƙe da bindiga mai ɗauke da kyamara, wato bindiga ƙirar sniper, a inda ya amfani da wannan bindiga ya kashe Thomas Matthew Crooks nan take bayan da ya harbi ga shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump a garin yaƙin neman zaɓe a tun shekara ta 2024 da na gabata. Hakan ya sanya a lokacin wannan kes ya gama mutuwa bayan da sojan ƙasar ta Amurka, wato jami'in sirrin ƙasar ta Amurka, ya samu nasarar harbi wannan maharbin mai suna Thomas Matthew Crooks a wannan shekarar. A yanzu dai wani hari ne aka sake kaiwa har a cikin fadar White House na Washington da zimmar shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump bayan da aka samu wani maharbi. Maharbin mai suna Colin Allen, wanda ya kasance malamin wucin gadi ne kuma ya kasance ɗan asalin ƙasar California, kuma ya kasance malamin wucin gadi ne a wata makaranta a ƙasar, wato a jihar California ta ƙasar ta Amurka. Maharbin ya yi amfani da wata bindiga mai suna mai ƙira gunshot wajen harbi, wato a cikin a daidai lokacin da ake tsaka da yin wani shagali na wato corresponding dinner wanda aka yi shi a cikin wato fadar White House. Sai da tuni fadar Washington ta fito ta bada sanarwar kan cewa tuni suka yi nasarar kama wannan maharbin mai suna wato Colin Allen. Maharbin mai tsawon kimanin shekaru 31 kacal a duniya, wanda ya kasance haifaffen ƙasar, wato haifaffen jihar California ne na ƙasar ta Amerika. Kuma ya kasance malamin wucin gadi ne a wata makaranta da ke cikin jihar California ƙasar ta Amerika. Sakamakon wannan harbin da wannan maharbin mai suna Colin Allen ya yi, hakan ya yi sanadiyar watsi wannan taron bikin da ake gudanarwa, wato taron wato bikin dinner corresponding wato dinner a cikin fadar White House na Washington. Manya-manyan mutane kama daga shi kansa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump da ma mataimakinsa mai suna wato JD Vance. Duka suna a cikin wannan bikin dinner da ake tsaka da gudanarwa. Kwatsam sai wannan maharbin mai suna Colin Allen ya buɗe wuta, kuma tuni aka tabbatar da cewa fa sakamakon wannan harbin da wannan maharbin mai suna Colin Allen ya yi, ya yi sanadiyar raunata ɗaya daga cikin jami'an tsaron ƙasar ta Amerika. Domin ko a sakamakon wannan bindigar da wannan maharbin ya harba, ya yi sanadiyar wato raunata wani jami'an tsaron ƙasar ta Amerika, da ma a inda aka bayyana cewa da a ce bai ɗauki da wato rigar kariya, da tabbas wannan harbin da aka yi masa ya yi sanadiyar mutuwar wannan jami'in tsaron ƙasar ta Amerika. Sakamakon wannan jami'in tsaron ƙasar ta Amerika ya kasance yana sanye da rigar kariya ta jami'an tsaro, hakan ya taimake shi ba wato wannan bullet ɗin da aka harba, wannan harsashin da aka harba a gare sa bai yi tasiri ba wajen kashe sa, sai dai ya raunata shi, kuma a halin yanzu yana karɓar magani sakamakon wannan harbin da wato maharbin mai suna Colin Allen ya yi a wato daidai lokacin da ake tsaka da gudanar da bikin corresponding a cikin wato fadar White House na Washington. Mutane dama sun cika da mamaki, alamomin tambaya sun hau kan shugaban ƙasar ta Amurka har ma ƙasar ta Amurka. Duk da irin bugun gaban da ƙasar ta Amurka take yi da izza da kururuwa, har ma shi kansa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, domin a so tari lokuta da dama shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump na ikirari da cewa su ne maza mafi ƙarfi a duk faɗin duniya, babu wanda ya isa ɗaga musu yatsa a tafannin tsaro, su suka fi kowa ƙarfi, su suka fi kowa iko, su suka fi kowa izza, ƙarfin faɗa a ji a duniya su ne. Duk da irin wannan cikar da bakin da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump yake yi kan cewa fa ƙasar su ita ce ƙasa mafi tsaro a duniya, da kuma kururuwar da yake kan cewa za su iya baiwa wata ƙasa kariya, musamman idan aka ɗauki abubuwan da suka faru a ƙasashen Gulf na Larabawa, kamar da suka haɗa ƙasar Saudi Arabia, ƙasar UAE, haɗaɗɗiyar daular Larabawa, ƙasar Qatar, ƙasar Kuwait.
ƙasar Bahrain da sauran dai ƙasashe iri-irin su. Wanda waɗannan ƙasashen sun yi imani kuma sun yi amanna da cewa ƙasar ta Amerika ita ce ƙasar da za ta iya kawo musu tsaro a cikin ƙasashen su sakamakon ƙarfi da izza da kuma makaman da ƙasar ta Amurka ta mallaka a duniya. Da kuma bugun gaba da ikirarin da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yi, musamman a 'yan kwanakin baya, ko kuma in ce a ƙarshen shekarar da na gabata, shekara ta 2025. A inda a lokacin shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yi ikirari kan cewa za su shigo cikin ƙasar ta Najeriya domin samar ƙasar ta Najeriya kariya, musamman game da yadda ake kisan Kiristoci, ake wa Kiristoci kisan ƙare dangi. A sakamakon yadda ƙasar ta Najeriya, wato gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta kasance tana mai sakaci game da yadda ake ta bari ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a cikin ƙasar ta Najeriya. Sakamakon wannan ibtila'in da ya faru a kan ƙasar ta Amurka a daren jiya, tuni ƙasar manyan shugabanni a duniya suka fara miƙa wato saƙon jaje zuwa ga shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump da ma ƙasar ta Amurka sakamakon wannan ibtila'in da ya faɗa akan wato shugaban ƙasar ta Amurka, ko kuma a ce a fadar White House a jiya. Sai dai kuwa a ta ɓangaren kalaman shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya bayyana cewa a daidai lokacin da ya ji wannan karar da ake faɗin cewa bindiga ce aka harba a lokacin wato harin da aka kai a daidai lokacin da suke gudanar da wannan bikin na correspondent a cikin a wato a fadar White House a jiya. Donald Trump ɗin ya bayyana cewa wannan karar ta zo masa ne kamar wani a wato kamar karar a ce tiri ya faɗi a ƙasa. Haka ya ji wannan karar, domin shi kansa a tunaninsa a lokacin bai taɓa sa ran cewa bindiga ce aka yi harbi a daidai wannan lokacin a fadar White House ba. Hakan ke nuni da irin mamaki da kuma yadda shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya matuƙar mamaki akan yadda wato aka samu ƙwarin gwiwa har a shigo fadar White House a kai musu wannan harin na yunƙurin kashe sa, duk da irin wanda harin da aka kai masa a shekara ta 2024 a daidai lokacin da yake ci gaba da yaƙin neman zaɓe zama shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, a zama shugaban ƙasar ta Amurka a wa'adi na biyu a shekara ta 2024, a lokacin da yake son karawa da shugaban ƙasar wato Amurka Joe Biden a lokacin da kamin su fafata wato zaɓen da shi da wato mataimakin shugaban ƙasar Amurka a lokacin a shekara ta 2024, wato Kamala Harris. Zarge-zarge sun wakana kuma mutane da dama suna zargi kan cewa game da wannan harin da aka kai a daidai lokacin da ake gudanar da wannan bikin na correspondent a wato a fadar White House a daren jiya. Kamar yadda aka bayyana fa, an kai wannan harin ne a jiya da daddare da misalin wajen ƙarfe 8:30. Amma kuma labaran ba su fito ba sai a yau yau ɗin nan, a safiyar yau ne labaran suka fara yawo kuma aka fara yaɗa su a midiya a yau. An bayyana cewa wannan harin an kai shi ne da zimmar shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump da wato kuma mataimakinsa JD Vance. Da cewa wannan ba karon farko ba ne, a lokuta da dama an sha kai wa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump hari, musamman a lokacin da suke ci gaba da gudanar da wannan yaƙin a cikin wannan shekarar da ƙasar ta Iran. Wato an samu wasu wanda aka bayyana cewa sun yi yunkurin kai shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, wanda ake zargi kan cewa ƙasar ta Iran ce ta turo su, amma kuma tuni ƙasar ta wato Amurka ta bayyana cewa ta kama waɗannan wanda suka yi yunkurin kai shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, wanda suka kasance iji ne da ƙasar ta Iran domin kai shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump a lokacin da suke tsaka da fafata wannan yaƙin, kamar da su ƙasar ta Amurka suka bayyana. Bayan wannan harin da aka kai a fadar White House a yau, shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya ƙara da cewa wannan harin da aka kai a wato Washington a fadar White House sam sam ba zai ɗauke hankalinsa ba kuma ba zai yi tasiri ba. Domin ko shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump yana zargi kan cewa an kai masa wannan harin ne domin ɗauke hankalinsa game da yaƙin da suke ci gaba da gwabzawa da ƙasar ta Iran, domin a ɗauke hankalinsa game da yaƙar ƙasar ta Iran da yake ci gaba da yi, duk da cewa 'yan ƙasar ta Amurka bila adadin sun fito sun nuna ba sa goyon bayansa game da wannan yaƙin da yake na janyo wa ƙasar ta Amurka asarar sojoji da dukiya da maƙudan kuɗaɗen da ƙasar ta Amurka take ci gaba da yi a sakamakon yaƙin da ya kasance ba yaƙin ta ba ne, domin yaƙin ƙasar ta Israel ne. Musamman yadda a 'yan kwanakin nan aka ga wato tsaffin sojojin ƙasar ta Amurka, wato sojoji masu ritaya na ƙasar ta Amurka, suka fito suna yin zanga-zanga game da yaƙin da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya kasance yake ci gaba da yi da ƙasar ta Iran. Suka fito suka bayyana ba ba sa goyon bayan shugaban ƙasar ta Amurka, musamman game da yaƙin da yake ci gaba da yi da ƙasar ta Iran na jawo musu asarar sojoji da maƙudan kuɗaɗe a sakamakon wannan yaƙin da ya kasance ya dage yake ci gaba da yi da ƙasar ta Iran, duk da cewa wannan yaƙin bai kasance yaƙin ƙasar ta Amerika ba ne, wannan yaƙin bai shafi ƙasar ta Amerika ba, yaƙi ne wanda ya kasance ya shafi ƙasar ta Israel, amma yake katsalandan, yake kutse, yake yunkurin yaƙar ƙasar ta Iran, duk da cewa ƙasar ta Iran ba ta kasance tana yaƙar su ba. Amma a sakamakon wannan zanga-zangar da waɗannan tsoffin sojojin masu ritaya suka yi a cikin ƙasar ta Amurka, har sai da ta kai a wato aka sanya aka kama su. Gwamnatin ƙasar ta Amurka ta umarci da a kama waɗannan tsoffin sojojin masu ritaya.
A sakamakon wannan zanga-zangar da suka gudanar a wato na nuna rashin goyon bayan su akan abin da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump yake ci gaba da yi, musamman na yaƙar ƙasar ta Iran. Hakan ya sanya shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya bayyana cewa a sakamakon wannan harin da aka kai, yake zargi kan cewa an kai shi ne domin ɗauke hankalinsa, domin da dama ya sani cewa 'yan Amurka da daman su ba sa goyon bayan game da wannan yaƙin da yake ci gaba da gudanarwa. Domin an ga 'yan majalisu da dama, sanatoci da dama, masu mukamai, masu riƙe da madafan iko da dama sun fito suna faɗin cewa ba sa goyon bayan wannan yaƙin da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump yake yi. Domin an ga yadda 'yan kwanakin bayan da na gabata manyan manyan 'yan siyasar ƙasar ta Amurka suke fitowa suna faɗar cewa wannan abin da kake, wannan jaye-jayen yaƙin da kake ci gaba da yi na ƙasar ta Iran, samsam ba zai kasance ya ɗauke hankali ba game da fayil ɗinka na Jeffrey Epstein. Kowa ya san yadda aika-aika da ta'asa da kuma yadda asirin shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya tono a irin duniya, a gaban duniya gabaki ɗaya. Musamman na ganin hotonsa da kuma bidiyo kansa a shafin Jeffrey Epstein. Asiri ya tonu kuma dukkan duniya ta ga abin da ya faru. Mutanen da suke bugun gaba kan cewa za su baiwa wata ƙasa kariya, kuma ƙasar da suke bugun gaban kan cewa za su baiwa kariyar, ƙasashen duk ba a taɓa kai musu hari ba a wato a fadar shugaban ƙasa. Musamman mu ɗau misali a ƙasar ta Najeriya, ba a taɓa kai hari a fadar shugaban ƙasa ba. Ƙasashen Larabawan su ma ba za a kai hari ba, za ka ji an ce an kai hari har a fadar shugaban ƙasa ba. Amma su ƙasar ta Amurka, su da suke faɗin cewa an za su kawo wa ƙasashen taimako domin tsare su, su ga su an sun ce su da su yau an kai musu hari har a cikin wato fadar shugaban ƙasan. Kun san yadda Malam Bahaushe mai yake da matuƙar basira da hangen nesa. Lallai tabbas wannan karin magana ta Malam Bahaushe ta dace a wannan guri. Da Malam Bahaushe ya ce idan mutum ya ce zai baka riga, to ka dubi ta jikinsa. Yau mutanen da suke bugun gaban za su bai wasu ƙasashe kariya, su ne ake kai musu hari har a cikin fadar shugaban ƙasa, wadda ita ce fada mafi tsaro a kan faɗin ƙasar ta Amurka. Babu wata fada wadda ta kai fadar Washington ta White House tsaro. Amma a yau gashi an kai hari da zimmar kashe shugaban ƙasar, har an raunata ɗaya daga cikin jami'an tsaron ƙasar ta Amurka. Mai saurare da mai kallo, kar ku manta, a koda yaushe ni ne naku Ibrahim Bibi. Muna neman alfarma ku da ku yi muna liking, ku yi muna sharing, ku yi muna a wato comment game da wannan abin da ya faru. Domin idan kuka yi wannan, shi zai taimaka mana ya ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku cikakkun labarai ingantattu wanda suke wakana a Najeriya, a jihohin arewacin Najeriya, musamman nan ne asalin mu, da Niger da Burkina Faso da sauran ire-iren su. Domin idan kuka yi haka, shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku sahihan labarai ingantattu, tabbatattu da suka faru a duniya. Yin haka shi zai ƙara taimaka mana. Muna neman alfarma ku da ku muna liking, ku muna sharing, ku muna a wato comment a ƙarƙashin wannan bidiyon. Domin haka shi zai ƙara taimaka mana a koda yaushe. Kar ku manta, daga koda yaushe ni naku Ibrahim BBTV, wato a YouTube channel namu mai albarka. Muna roƙon Allah ka ƙara kawo mana zaman lafiya a duk duniya gabaki ɗaya, ka kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya. A zaɓen shekara ta 2027, ka zaɓi mana shugabannin da suka dace da mu, wanda su ne mafi alkhairi a gare mu, ba wanda muke so ba. Allah ka mana jagora.